Thank you.
Sakkwatawa suna bayan ka, Sarkin Yamma, Allah saka ma.
Jirgin ya riga ya yi lodi, ya yi kayan turare wardi. Yanzu muke da ɗaurin gindi, kai da danginka ta rikice ma.
Sakkwatawa suna bayan ka, Sarkin Yamma, Allah saka ma.
Jirgin ya riga ya yi lodi, ya yi kayan turare wardi.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda za mu tattauna da jagoran jam'iyyar APC a jihar Sokoto, kana dattijo, wato Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, akan hukuncin da Kotun Ƙoli a Najeriya ta tabbatar da nasarar Gwamna Ahmad Aliyu a babban zaɓen shekara ta 2023 da aka gudanar, da kuma irin tarban da za a iya cewa jagororin jam'iyyar APC da ma siyasar jihar Sokoto suka samu bayan dawowa daga birnin tarayya Abuja. Sai ku kasance da mu domin kallon yadda tattaunawar za ta kasance. Sunana Aminu Alhussein Amanawa. To, a kwanan nan ne dai Kotun Ƙoli a Najeriya ta tabbatar da nasarar Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto a matsayin halastaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar Sokoto. Kotun ƙolin dai hukuncin nata na zuwa ne bayan shigar da ƙara da ɓangaren jam'iyyar adawa na PDP a jihar suka yi. Kuma kamar yadda na shaida muku, kan wannan batun ne shirin na musamman zai tattauna a kai, inda a wannan makon muka gayyato baƙo na musamman, wato jagoran jam'iyyar APC a Sokoto, kana dattijo kuma Sarkin Yamman Sokoto, wato a nan ina maganar Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Your Excellency, muna maka barka da zuwa.
Madalla, Amana, ina godiya ƙwarai, sannu da zuwa.
Yawwa. To Allah ya taimake ka, al'umma sun fito a jiya kwansu da kwarkwata a filin tashi da saukar jiragen sama na Sarkin Musulmi Abubakar na uku. Biyo bayan hukuncin da Kotun Ƙoli ta tabbatar na nasarar ɗanka, wato Ahmad Aliyu, me za ka ce akan wannan hukuncin?
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Amma na kuma da ka gani jiya, kuma duniya ta gani jiya da muka dawo daga Abuja tare da shi mai girma gwamna da kuma sauran shugabannin wannan jam'iyya ta mu ta APC a nan jihar Sokoto, bayan sakamako da kotun ƙoli ta gabatar na hukuncin zaɓen da ya gabata na shekara ta 2023. Alhamdulillah, duk wanda ya ga abin da ya faru jiya, irin ya tarbo jama'a suka zo yi da ƙwazon jama'a suka yi, huskokin jama'a da irin karamci da aka yi mana jiya. To abu dole mutum shi ce wani abu daga Allah ne. Taron jiya mutum na da ya yi kada taron taro sai ya taimakon Allah. Idan kuɗi za ka wani bisa kuɗin ka, in za ka wani bisa abu naka, amma saboda ƙauna da mutuntawa mutane suka fito gabas da da arewa, kamar ɗaya duniya an ce kowa da kowa sai ya zo. To wannan mu yi Allah godiya kuma jama'a godiya ga wannan kansu kuma an shaye ba shi an farko ba shi biyu ba, ba shi an uku ba. An shaye mana, an sha mana, an sha mana. Haka ne kullum haci wannan yi jama'a su kuɗa godiya ta musamman wannan karanci da suka nuna mani da kuma ɗana gwamna mace Ahmad Aliyu da kuma dukkan wanda ya tamu masa da shugabannin da wannan tamu da magoya bayan ta a jihar Sokoto. Amma na ni kenan na ba wani shigan taro ba. Haƙiƙa loyi fuddi bin yari a cikin yanzu. To ya ga taron da aka je, to ya san abu ne ya ƙauna ce dai abu daga Allah. Muna ƙara gode ba sai kuma roƙon Allah ya ƙara ba mu iko hita ko juna ta hanyar musu ayyuka gwargwadon abin da Allah ba mu iko.
Na ita irin wannan ƙauna da aka daɗe ana nuna maka, kusan za a ce ta samu asali tun tale-tale. Me za ka ce ga ɗimbin al'umma da suke nuna maka irin wannan soyayya?
Na farko shine in musu godiya kuma Allah godiya da haɗa da su ya sa ƙauna ta, don Allah ki sa ƙauna ta zukatan mutane, ba mutum ka sa ba. Ina gode ma Allah da ya sa wannan ƙauna tsakanin jama'a jihar Sokoto. Ina godiya ga su da suka wannan gura na ƙauna ba tun jiya ba, tun lokacin ya tsawo. Dan ka cewa ba lokacin da ke siyasa ba yanzu.
Ko lokacin da ake, ko lokacin da ina macin duk wani mai takara, duk wani takarar siyasa a Sokoto yakan zo ya neme ni goyon baya. Ina tuna lokacin Malam Abdulkarim da ni ya fara zuwa neman goyon bayan a Wamakko shi da abokin shi Malam Hassan Magazu da mota Peugeot bai abu Sokoto amma Hausa men ce mutum da yadda Allah zan ba da goyon baya. Akwai Late Bello Alƙali, akwai duk wasu Late Bello Hausa, duk wanda ya san za sa Sokoto man ya zo yakan zo ya nemi goyon bayan Wamakko. Cewa abu wannan wata taimakon Allah. Ni ban ɗauki ana da wani abu na musamman da aka zo a neman goyon bayan, amma sai mutane ta zuwa suna neman ba su goyon baya, sai kuma Allah shi yarda abin shi nasara shi da don haka alhamdulillah ni abin na ciya shi ne kamar kullum in ƙarin Allah godiya, in ƙarin Allah godiya, mu duka mu ƙarin Allah godiya da ya sa wannan ƙauna tsakanin mu da jama'ar jihar Sokoto tun ana cikin ƙurciya aka zama samari aka zama mutane a hali yanzu. Duk kusan rayuwa ta ce gaba ɗaya ana Sokoto na ita tun da shekara 5 zuwa shekara 6 zuwa shekara har yanzu. Don haka alhamdulillah ni kullum ina fata Allah shi bani ikon mu da Sokoto al'umma hidima ta gaskiya, mai kara abin da an na gaskiya na amma kan su yin tsare shi mun ta su mun daraja abin da sha su da buƙatar su. Ina roƙon Allah har ƙarshen rayuwa Allah ya bani iko ce gude musu haka. Mu hakika da yake ban abin zan bar ba kowa lokacin da su jura ina roƙon Allah ka wa jama'a su albarka. Allah komai komai Allah ka komai kowa kowa nasu albarka. Allah ka shirya kuma juna da su kullum ina roƙon abu domin ta yi ƙarfin mutum ka ce kana iya wa kowa sakayya ko kana iya faɗi wani abu da ka faɗa ma kowa kai mai abu da ya kamata. Allah ɗaya kai haka. Don haka alhamdulillah gwargwaro ina kamantawa, ina kamanta gwargwaron ta fahimta. Kuma babban abu da na yi a gida tarawa shine abin da aka so ko ka daraja shi, ka daraja shi, ka daraja shi. Arzikin Allah ne, komai zan mutum ƙarami ko talaka ya san Allah ka arziki. Amma duk wanda haka mutum ganin ƙarami ko ba ko bai ka to ka daraja shi, to zai ji daɗi gare ne, kila har shi maka abin da ba ko ba da shi maka. Don haka da abin da aka so na farko shine darajawa, musamman ba sakwace na ainihi wanda ya dan sama sakwace. Abin da ya sa gare shi kuma shine ya to ka girma shi. In abu ya wa kana mata tara wannan ba lahi ba ne, amma dai ka girma shi ta farko, kada ka bashi kuma naka. In can cikin Allah ya kala rahama ta ya sa wani abu ya haɗo ka shi kuma sai an sa, amma dai abin da shi ne to ina kace ka saka mai huska ka girma shi. Shi bugu waya ka ɗauka, shi wutar ka ba da amsa, shi zo gidanka, gidanka buɗe, ko ina gwamna ba tare kowa shiga gida, ko ina gwamna da ɗaya ko jana buɗe take nan zauna wannan cikin kasuwar gawa nama kuma ku dire ku dire a na roba guda 500 na ajiya duk ina to ko ai guda kowa guda zauna ina gwamna. Don haka ni kusa abin ga ya zama jiki garan, ya zama tashi tarbiyya garan ta waya tun da ta haka ne ana kako da jama'a a gidanmu. Na kan ɗauki wani tarbiyya a ce ita ce abin koyi gare ni kuma na riƙa ta kuma alhamdulillah gaskiya ta taimake ni ƙwarai. Ina taimaka sauran wanda ta tarbiyya cewa kayan su yi komai da ko su daraja mutum. Mutum ya zo gidanka ka ce ba ka iya gani ne, ko an ce maka ai kwana shi ke ko kuma sauka babu wanda babu dai bakara ne mai daɗi. Tun ya bugu waya ka san ya san ka, ka ki ɗauka ya yi tes ba ka ba shi ansa ba. Ko zagi na mutum ya gasa ina ce mishi na gode ita ƙarshe. Ko zagi na kan ina ce duk yini daga yini duk Allah duk yin Allah yana Allah ta akalla yana ta 200 300 zuwa har 500 ga yini ina karɓa. Kuma mahinci abin da shi mahinci addu'o'i mutum Allah shi maka na kaza barka da Allah kaza. Shan kila wani kace nan buƙata wani abu wanda bai zo ya dawo ba. Haka ni gaskiya ta aqida wanda ya maka waya ba ake abai da ba. Ni ma ta je maka yamma addu'a ba ake abai da ba. Amma ƙauna ce kuma da ganin kila shi kana iya da shi da wata hanya gare ka shi sai wani abu. Don haka in yayi ka haƙuri, abu na mai wuya, amma haƙuri a saurara a kamanta. In abin da yake buƙata bai samu ba, ya samu magana mai daɗi mai taushi, sai shi kuma gida shi na farin ciki. Ba dole sai ka komai zama mutum talaka ko ƙarami ya san cewa Allah ɗaya ka iya komai. Da yanzu yake buƙata ba kai mishi ba bai ce a dole ai kai lahi. Muddan da ya kama shi rabon da ya kamata. Kullun amana na farko shine na karɓar mai ta cewa abin ana so shine na farko ka daraja shi. Mallami na almajiri na talaka na basarake na daga sama kuma mina ko bana haƙuri ko toka da ka daraja daidai matsayi ne.
To hakika zai koma, iya koma gida ko inda zai koma zai bayan barka, zai kuma tafiyar farin ciki cewa an daraja shi a gidanka ko kuma ka daraja shi a lokacin da ya bakunce ka. Hakika hakika ɗan adam bai su a gwada shi ba kowa ba ne, kuma ba daina Allah ma da kai ya ce ya daraja ɗan adam. Allah dai shi ya ce to kai wani matsayi gare ka a ce baka daraja ɗan adam. Ai ba a mai iko sai ya talaka, ba a babba sai ya ƙarami. Don haka waɗanga mu kowane fanni fanni na jama'a a daraja ta musamman ku dole a daraja su. Mu yin haka na sa mutane su ƙara shiga cikin zukatansu, su ƙara ƙaunarka kuma su ƙara biyayya ga umarninka ga duk abin da ya gabata na shugabanci. Haka ni alhamdulillah ina godiya ga Allah wannan dama da jama'a suka bani da lokaci mai tsawon gaske. Tun ina ƙaramin yaro, ina kusan head boy na primary, har na kai hakimi college, har na kai mai haddu abin da na rawar ko shi na kai ina shugaban ɗalibai Najeriya mazauna Peace America, amma menene a komai haka kala kala da haka. Kullum ina samun wannan dama cikin taimakon Allah, kuma ina farin ciki Allah ban dama mun na kamanta gwargwadon abin da Allah bani iko. Ban cewa na kuma tun Allah ɗaya kuma daidai mai gurin hali, ina ƙoƙarin kamanta abin da Allah bani iko. Ina argo Allah da ya ban dama, kuma ina roƙo ƙara bani dama in ci gaba da wa jama'a hidima gwargwadon abin da Allah bani iko.
Your Excellency, wannan hidimar da za a ce aka daɗe ana yi ma Sakkwatawa ya sa har ka tsaida ɗanka takarar gwamna ya kai ga nasara, kuma a tsawon watannin nan da aka shafe ƙila na kan karagar mulki, al'umma sun fara nuna farin ciki da gamsuwa. Me za ka ce a kan jagoranci da kuma na ɗin da al'umma suka soma yi na Dr.
Yawwa, wato amma aka ce Hausa sun ce sau ɗaya guje kuna sai gyaɗan makaho, mu kusa sai guje makaho, sau kuda mace sau ɗaya guje makaho ke ƙuna da biyu sai dai ci ɗanya. Na ƙadara ta gitta na kawo wani ɗan takara ya gwamna ya zalunci mutane Sokoto, bai musu abin da ya kamata ba, bai kamanta ba, bai kuma musu abin da ya dace ba. To ni roƙo Allah ya ka ba ni dama samu canji wanda zai zo shi wa jama'a hidima gwargwadon abin albaɗi ko. To ni ci wannan sani wanda ke kusan shi wannan yaro Allah ba Allah wannan Ahmad Ali Sokoto ina hannu kusan shekara 30 da wani abu, sai ya ƙaramin yaro ya duk abin da akwai tarbiyya gwargwado hal irin gwargwado ya koya. Kuma ina tare da shi da mahaifinsa wuri guda haka ko tare da mahaifinsa kuma sai nan shi nan kusan dare da ko da haka ne haka har Allah ya kawo da ake yau. Allah ya ce shekara ta wuce mahaifinsa Allah mai rasuwa, Allah shiga ta mishi. Ni ne narge yanzu matsayin uba gare shi kuma mai kula da shi cikin taimakon Allah. Amma yau shi ne mai kula da mu, shi ne gwamnati shi haka yau shi ne yanzu mai kula da mu, ba mu ne da ɗa ne muke kula da shi, yanzu ko uba ne yanzu shi ne uba kuma shi ke kula da mu yanzu. Alhamdulillah Ahmad ya samu tarbiyya ta kamata da gida da kuma ga jama'a. Duk in shekarun da ya na aiki shi a Sokoto ne tun da ke clerk har ya kai wajen director of finance, tun da gida ta har ya kai wajen commissioner ya mishi commissioner shekara 8 hawa biyu, ya yi deputy wajen shekara 4, ya yi secretary police, duk waɗannan abubuwa ce taimako Allah ta yarda suka shigo kuma har ya kai inda ke yau. Ban taɓa samun ran ce amma don bai kai kaza ba, domin yakan yana ƙoƙari shi na da gundun zuciya shi da kamanta shi zuwa ce to kaza da aiko ko an ce ami aka ce to kara da kaza ko kaza ko rage kaza ko kaza, bai jin nauyin wajen girman kan kin tambaya har bisa yanzu bai jin nauyin kan wai shi ya gari a gwamnati ba. A'a, cikin ba an ce shi Allah mai tashi basira duk abubuwa da ganin shi ka zo a bai ta sun yi ka je kai ba ni haka ba, ba ni ke mishi komai ba. Duk abubuwa shi ke don mashawara abin da ce a gwamna gaskiya dace ka je kai wannan abubuwan jama'a so ne zai amfani, sai shi kuma sai jama'a ko su karbu. Don haka ni na je masa da yadda Allah yanzu wannan jama'a ta kuto gudan Allah da ya ƙara yanzu kawo lokacin da yake aka kawo wani matashin gwamna wanda kuma zai taimaka da hidima su hidima gwargwado dukiyar su gwargwado abin da yadda ya kamata, kuma zai kula da bukatunsu da kula da damuwarsu gwargwadon hali. Abinda gwamnati shi ne ɗauki cewa aikin shi ne kulawa da bukatun jama'a dare da rana, ɗari ko bazara, damana ko aka ce haka.
Babu sadda talaka shi ko shi ya gwagwata shi ita ce Allah albarka gare shi, musamman ga samun misalin kyakkyawan tsaro, kiwon lafiya, ilimi inganci, sufuri na kware, kyauta ake noma da samun matasa ayyuka yi. Duk wannan ayyuka ne waɗanda gwamnati wadda ake sunanta na gwamnati za ta yi ma jama'a. Yanzu kuɗa yanzu ɗan ƙaramin takadiri, kafin shigo Ahmadu gwamnan jihar Sokoto, duk garin babu inda ka shiga da mota kuma shi ranka ɓaci ba saboda ramu ko wani titi ramu rana ba inda ka shiga da mota ta mota ta matsala. Yau an waye gari duk Sokoto gaba ɗayan kawo ce da ba ce mara mai guda foto guda ba ce mana duk inda Sokoto an cike a yi nalo an gyara shi, ba inda mutum je tiya da ban Sokoto ta kuta yau rashin ɓaci. Ga shi yau lokacin da kafin Ahmadu shigo hatta da gamman house an yanke mata wutar NEPA. Duk inda asibiti take ta Sokoto an yanke mata wutar NEPA. Duk inda wasu da gwamnati an yanke mata wutar NEPA. Yau ga ba wuta ba asibiti ba ko ƙauye ba inda aka yanke wuta yau. Shigowa in kira NEPA a zauna su me makawari su a ba shi kaza ku je ku ina bacin ku a tsammanin a ba cike suka ba ba a cike ne wannan ta kuwa tare. Yanzu lokacin mashigo lokacin wanda gwamnati shigo Amadu babu ruwan Sokoto da su kowa sai ya sai ruwa ga jarka ya sha. Yau cin taimako Allah ba a sai ruwa ga jarka ta kudu a sha, babu matsalar wutar lantarki. Shayar ba rushin ta zama mutane masiba cikin Sokoto. Yau cikin taimako Allah ruwa ta gusa, ana ita shara kullum da ko dai sai an kuma kula da domin ita shara da ta kwana an ɗauki kwana 7 in ba da an kwashe ba za tana ko kuma taruwa. Don haka ita shara abu ne wanda ke dole a cigaba da yin ta akai akai. Ina son tabaraka dai kuma duk wani abu da aka shaida mai amfani ga jama'a, misali irin na lokacin ina gona na kago tallahi ga masakai da masu buƙata na jihar Sokoto mutum 7,000 da wani abu. Ita wace gwamnati ba da wai aka zo aka ce an zo an kashe wai shekara guda ba yi ba. Yanzu abu haka gwamnati ya mai sama abu wannan ma haka duk an kyauta musu musakai. Duk wani musaki yanzu shi na dan Allah da aka ba shi mota yayi samu dan abin har ya dan ƙara ma kuɗin abin. Ko an maka ba ko zakka da kwai na a zo asibiti mutane marasa ƙarfi wanda ake kwance suna je asibiti wanda ba su sai magani ko kula su. Ɗauki wannan cikin gida wanda ba su da wani magalihu, tsohuwa ko wani mintija wanda bai da magalihu, ki dan mahallin shi ya faɗi ba mai kula da shi, a zo kwamitin zaka shi zo hidima ya gyara mishi. Duk wani abubuwa da akwai su yanzu. Yanzu shi wannan gwamnan Amadu ya dawo da su, yanda shi ya lokacin da nake yanzu ya san da su, ya san da su kuma shi aka yi. Misali yanzu kaga irin samun matasa ake yanzu haka ga kai an kago wannan an kago na inganta tsaro na matasa. Don lokacin shi sai lafiya lokacin da shi nasa aka irin na wanda ake kira yan dokan alu neighborhood initiative, mutum yaro ya an da matasa guda 2,000 aka ba su aiki. Da shi yana ta da lokacin shi yana kawai shi bayan amma karo marshal na jiha suna nan mutum 2,000. Kaga in ka ɗauke 2,000 2,000 cikin samari matasa sun ƙara makaranta, ai ka kare yake gaban shi. Na ɗauko mutum 400 masu ND na ce a musu koyon aikin direba, su yi direba, saboda nasa maka masu kuto na shi ne sa chairman committee a screen duk masu ND. Dalili, motocin yanzu zamani ba su yi direbobin da wanda ke ɗan sa kulle ka tuka mota ta yanzu magana ta kai binan yi kwana nan tsaya nan da wannan mai na ya ƙara ruwa sun rage ka ta to in kana direba daka daka su baka da ba aikin bai mutu motocin da su da direban sai abin ya an yi banza biyu, ba motar babu direban. To shine yanzu lokacin mu samu masu yan ma diploma su 400 na sa aka ma training su kuma aka wata aka wurare daban-daban da direbobi na wuraren gwamnati daban-daban. Abubuwa da yawa da muka yi gaban shi aka yi da shi aka yi. Don haka Ahmad ya samu training da ya kamata in ba bisa kaddara ba bai tsama ba zai abin da sa a mutane Sokoto ba. Don duk abin da aka yi matsayin uba ne gaban shi aka yi da shi aka yi. To duk abin da aka yi ya san cewa an yi mashi don shi, an yi mai don ne matsayin uba. Kuma don haka dole shi tsaya shiga cewa ya ci gaba da kula da jama'a gwargwadon abin da ya ba shi iko ci na lokaci. Kuma alhamdulillah Amadu bai saba da bariki ba. An Sokoto ya ce ko guso bai waye ta ƙwarai balle balle wuri. Don haka kullum shi wani ya ga cewa Sokoto ta ci gaba. Ita ya sani ita gila shi kuma ita Allah ba ya riko ta Sokoto. Don haka na imani da yarda Allah zai ci gaba da masa hidima gwargwadon abin Allah ba shi iko. Muna roƙon Allah ya ba shi iko shi ƙara ba shi.
Masu iya magana suka ce wai abin da ruwan zafi ya dafa, idan aka yi haƙuri ruwan sanyi ma ya dafa. An daɗe ana gwagwarmayar nan, hukumar zaɓe ta tabbatar da nasara, an tafi kotu, Kotun ma ta ƙoli ita ma ta tabbatar da nasara. Kai ne jagoran siyasar nan a Sokoto, za a iya cewa menene manufarka yanzu ga Sokotawa bayan wannan nasara?
Manufa ta shi ne na farko dai kuma kullum in ƙarfi Allah godiya. Na biyu kuma in tabbata an yi mutu da yi jama'a aiki da gwargwadon abin da ya kamata da bukatunsu birni da ƙauye da kowane fanni fanni kuma na rayuwa. Shi ne fara kuma Allah da haka za a yi da yadda Allah. Wato abin da adda shawa shine ya zan kai kan tunga zuciyarka kana da shawar taimaka ma jama'a. To in ka samu dama, to fa abin da ba su tsammani sai kai masu. To yanzu wanda shi da ma shi a shi gwamnati ya tarbiyya kuma shi kuma da ya samu wannan tarbiyya ta san taimakon jama'a. To yanzu ga dama ya samu, to me zai hana a taimake jama'a? Kaga shi ba misali ka abu ina ban cika son in ce faɗi da kaina abu don ba hakki na ba ni ne so su mana ko ba da labarin gwamnati ba, ba hakki na ba ne. Ko wanda an ka ɗauke wani aiki don su ba da labarin gwamnati zan ta yi ko wanda ba ta yi ko za ta yi. Amma saboda tambaya da aka yi wani bai sa wani abu ka faɗe shi domin ya shigo cikin magana da aka yi nema kai bayani aka yi. Amma ni fata shi ne wannan matashi Allah ya ci gaba da jagora shi, ci gaba da jama'a Sokoto hidima kamar yadda ɗauko yanzu. Kuma da kai ɗauko yanzu ba Sokoto ba har ku duniya da ko ina ana faɗi ana yabo abin da ke gudana a Sokoto. Ta san maka wannan yabon da kulawa su ƙaru ba su rage ba. Shi na jiya ne ce to gwamna kada ka ɗauki yabon da aka yi ma yanzu ka zama hujja ka je ka rawa shi ba haka kai ba. In an kai bai to ana nan kenan ka ƙara ƙwari. Ni wani ina gudun yabo. Don wani ɗauke ba sai ya ce aka ya gama komai sai ta zauna a to in aka ji ana yabon ka an don ka ƙara kenan. Ina cewa Allah shi ƙara runce shi ƙara tace jan ɗamara shi wa jama'a Sokoto aiki. Shi roƙi Allah shi ma da mun Allah shi ma shi ƙara shi gama lahiyar su wurin abin da Allah ya ba da iko.
A Najeriya, idan ana maganar Najeriya baki ɗaya, Arewa kusan za a iya cewa za ta kasance jigo ko jagora. Kuma Arewa idan ana maganar jiga-jiganta za a ce sunayenku su ne na kan gaba a arewacin Najeriya, musamman ma yankin arewa maso yamma. Me kake ganin ya kawo Arewan take ganin tana daga cikin jiga-jiganta, ma'ana shugaba da ake iya darajawa?
To, amma na wannan magana shine abu ne daga Allah. Allah shi ɗauka ba ne wanda ya so, shi ke aksi ga haka. Ni duk abin da ke faruwa ga na ƙauna jama'a da buƙata, ba gaskiya ban taɓa ɗauka cewa wani ƙoƙari na ko ya ƙoƙari mata da ba. A ce abubuwa daga Allah. Amma an adam ajazi. In samu kaina ina ƙoƙarin in kamanta gaskiya, in kamanta gurin hali, in ba jama'a jama'a Allah ba su, mai saurare su gwargwadon hali, abin da kai an ce yayi bin bai an ce Allah ya haƙuri ba zai yi ba ga hujja. Don matsayin shugaba ko shi hakki shi da wajibi ya gashi. Idan an ce ga magana to ce magana tana yiwa ko ba ta yiwa kawai gaskiya. Kar ka gudu lokacin kai gudu lokacin da wani mutane sai su an gamsu ƙarya sai su yaɗi da ba in suka ƙarya ta ba su gaje maka, amma in kana mutum gaskiya ko da ya fushi da ba zai gana gaskiya ta sai ya dawo shi lalle wannan gaskiya. Don haka ni a arewa ko a nan su kuɗin sani ba na ban cika so in magana akan wuce dan ni ina ce maka na mutumin ƙauye. Ni ba Sokoto ne kuma ƙauyen ba kuma Sokoto Sokoto ba ƙauyen Sokoto. Kullum mu arewa duk wasu wakan san cewa ni kullum ina ƙauye. Yanzu haka president ya tabbata ya kawo ina bakwai ce shira ƙauye. Kuma haka Buhari kai muka da Janar Buhari. Wata rana da na Najeriya sai Janar Buhari ce min ki kullum kana gida dan me ta gida ko in ce kai akwai hujja ce to wace hujja. Ce ranka da ni da kai duka ko da ɗana wani jini wanda ya samu naira 500 yau. Shi a ruwa ta kwana 2 ce wallahi gaskiya na alu. Gaskiya na gwamna. Idan Allah ya maka samu to ka samu abu to ka tawaye ne wasu san ka samu. Dan da ba su kuma su san baka da kuma su taro gaba ɗaya ku yi abin nan. Amma ba kuma bari ka shige ɗanyi kare wai kana tara dukiya ka tara ɗiya to tara ɗiyan su maka min. Ba ɗiyanka da kai ba ɗiyanka zaɓe ka ba. Jama'a sun zaɓe ka gaba da kudu arewa sun zaɓe ka zai a ce ba ka to kuma ka ce wai ɗiyanka za ka tara ma dukiya to su yi maka min. Da ce ɗiyanka zaɓe ka ɗiyanka zan santa ko gona ko da in gaskiya nan. Haka haka ba haka nan. Idan jama'a sun ba su tara su su musu amana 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 su bisa kanka. Dole ka tabbatar cewa ka tsaye ka tabbatar da wannan amanar cewa lalle ka ɗauke ta kuma ka yi musu aiki na nuna cewa lalle ka san wannan amana ɗin. Yau lokaci sai mutane su ɗauka cewa wai siyasa ba ta dukiya ba. Ba ce siyasa wa sana'a ce ta yi ma jama'a hidima matsayin da Allah ya baka da shugaba gare su da kuma dukiyar hannun abun nan da Allah ya sa ga hannunka ba naka da yayanka ba.
Babban kure na ƙarshe, ka ce wai ka zo siyasa don kai dukiya, to kai mu dukiya bisa wuce da ka dukiya. Duk mutane suka zaɓe ka, kuwa dukiya ka bashi ka wa dukiya zai bashi ba don Najeriya ko Sokoto gaba ɗaya. Sokoto da mutum miliyan 5 nawa gare ko na kira mutum miliyan 5 Sokoto ko miliyan 6. To ta ce da ka wai da wai ana ta dukiya ce dukiya. Dan sasa ƙwarai ya samu 10,000 aƙalla talaka da can 6,000 suke. To jaye da wani su dubu inda sasa ƙwarai na. Don haka alhamdulillah ne ina karam Allah godiya da wannan karma da mutane ke min da tambayar suka mutu tambaya ta kaza kaza. To ni ba wannan wani nakali ko illa nakali na kamanta gaskiya da riƙo amana mutane. Duk wani amana da ba bakin iyawa ta yana riƙewa. Muna daraja ko bakin daraja Allah ya bashi shi ɗaya, ban da wani turare ko abin da ce.
Wasu na ganin da akwai salon siyasan da kake wanda ya sha bamban da na saura, shine shiga yankunan karkara. Wataƙila sai a ganka ma ka je ƙauyen da tunanin mai tunanin ma ba zai kawo shi ba. Ya sanata yake sanin waɗannan ƙauyukan da har yake zuwa?
Dama na tashi ina matsayin malam makaranta tun 1972 zuwa wani lokaci kaɗan, wani lokaci da na bari da kuma na fannin mulki. Malamin makaranta dama sha da karambanin su sai ya san duk inda sai ya san abin da ke kewaye da shi. To wannan aƙida ta malamin ta ita da har yanzu kullum ina ƙoƙarin san cewa ina da ina nake. Yanzu kusa ina ganin Sokoto ke bazan ba mata guda da ban sani ba. Kaga ba aiki wasu ba aiki kawai shawa ta kanta wani. Don haka ni ina da shawar sanin wurare da mutane da event. Na yi ƙwarin sanin gurin hali, ina jin ban cewa ina ya kai matsayin na sama, amma gaskiya gurin hali in dai aka ce za a zo a yi wani debate ko wani jayayya na sanin garuruwa da event da mai a ban ce ko da ban ce, to inda mai ɗaya yana da biyu ko na uku ce a nan da Sokoto ke ba Zamfara kan ban ce wani wuri ba, ban ce Kano, Maiduguri ko ba ko Taraba ba, amma da Sokoto ke ba Zamfara da Allah na san wurare gwargwadon hali. Mutu ana zuwa da ƙafa wasu wurare, lokacin ana zuwa da babur kwake, aka zo ana zuwa da mota. Ni lokacin da muna ma'aikata in zama Tambuwal nan sai mu ɗalan baɗa sai mu kwana 2 muna jan mota wadda ke zuwa Tambuwal. Ba mu jan mota zuwa Tambuwal ba na ku ba na yanzu na komi ce sauƙi. Eh, ko na taɓa kwana 3 lambar manci ina jiran mota mai zuwa Mallama Anka, zan je Bukkuyum na 70, kwana 3 ne na wurin nan. Ba masa wannan mota ya ɗauke nan kidayi na wanda kuma ga wuri sannan ba irin na yanzu zamani. Alhamdulillah abubuwa sun yi wadata ta yi wa har mutum sai Allah godiya kurum. Ko wasu na cewa bisa ga za su ce kaza, mu mun san an ci gaba har iyaka wanda bai tsammani. Don lokacin mun haƙida muka in dare muka ci abinci sai mu je can yau inda ya tsohon malaki san daji can daji, sai mu zo mu sha ƙasa muna ƙida mu ce muna diba hanya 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 kware muna ƙida mota ta mace ɗaya mu rubuta har zuwa mu shiga sai mu ce abin da zuwa ta kudu mota tara wani mai su sha ɗaya wani bai da hanyar laila da wani ta shan rubuta, amma mutar shi ba ta mota nan ko tun da bayan magariba a ƙwace kwana shi ma sun yi ma haka mota na hanyar gusu haka take ko ina haka bai, amma yanzu alhamdulillah gaskiya sai ƙarin Allah godiya.
Sanata, mu dawo kan arewacin Najeriya nan. Ana ganin idan arewa nan ta ci gaba, tarihi ba zai manta da ku ba a ci gaban akasin kusan hakan. Da akwai abubuwa da suke faruwa a arewa, kuma kuna daga cikin masu faɗa a ji a arewan. Wace shawarar za ku ba wa jama'ar arewa, jagororin arewa, na a haɗa kai a ceto arewa daga halin da take ciki?
Alhamdulillah, wannan tambaya ta kata daidai gaskiya. Ko sati ɗaya da shige mai mitin da ƙungiyar haɗin kan arewa ta ACF a garin Abuja, duka da kwamitin zartawa nasu da kuma kwamitin na Board of Trustees nasu gaba ɗaya. Mun yi matsaya mai yawa ga mu ƙara reach out da kowa da maza mutane kowane zone sai zone ake kwai za mutane a ƙara duba a zama a ƙara bi hanyoyin a ci gaba da inganta rayuwar mutane arewa da kuma kare martabarsu da mutuncinsu. Abubuwa ana kai da yawa su ba dai in wasu wadda an yi kaza aikata yanzu ba, domin ba ni kaɗai na yi ba.
Ta jama'a ce da ya masu yi. Muna magana da 'yan majalisa kowane ɓangare na arewa, muna magana su, muna duba abubuwa da suke da kuma yadda ya kamata zama, da yadda Allah za a ɗauki duk abin da ya kamata mataki za a yi, kuma Allah da yadda Allah kuma za a yi nasara insha Allah.
To su al'umma wacce rawa ce ƙila ake buƙata?
Al'umma rawa ta farko addu'a ga gwamnati kuma da jama'a ta shugabannin su. Na biyu, ba da goyon bayan su ga shawarwaran da aka kuma ga da su na ci gaban su. Na uku, ba da labaruka ga hukumomi da misali yanzu irin matsalar ga tarshen tsaro. A duk wanda gwamnati ta yi, komai kuɗin gwamnati, komai rawar da aka taka, in mutanen garguwa ba su ba da goyon baya wajen ba da labari ba da ya kamata ba. Abin yanzu kaga shekaran da aka yi wani, aka zo aka yi fashin a wani gidan mai nan kan mata, kwana da cikin ƙasar kan mata nan wani kula gamin. Aka ce wajen mutum biyar. Na je wani ta'aziyya ta duk aka ce a ta gwaɗe musu ta'aziyya wuri ɗaya ba daban-daban. Ni su ɗaya ta waje ta ku tsaya. Wannan mulki horo ba baki an ce wai hulali baki ba baki na wallahi kura kuwa kura. Wallahi yan gida na ba baki na ba. Yanzu duk inda an kai bandit kidnapping da mai ke wallahi yan gida na ba baki na ba. Haka ne ko? Ina so na ku yi kokarta na ku ba labari kada a zo a kashe ko sai ba ku ba mu a cikin sirri mu in ka zo rubuta ta ɗaya ta tura takarda ga Amurka ɗaya ta gida na ku a kaje kurin ka ce ba ta ga sunan ka ba ko kuma wani shugaba. Idan an samu labarka sirri ga al'umma, to ake tsaro zai sauƙi. Amma saboda wasu su ne suna haɗa kai da su, wasu kuma ji tsoron faɗin sirri, don haka ai abu yanzu ga da haɗa haka yanzu sai ga ina abu ya ce ai mutanen sun kai wani aiki an kama su. Guda yaron bada nan kilomita 2 daga nan garin aka ba, guda yaron ƙofar Markena, guda yaron na gasu an kama su aka kama mutum guda mai laila shi ke sai ke ba su bindiga ake ba su bindiga an kaka an kama su. Kaga ba da mutanen karkara da mutane wanda cewa shugabanci su ba dan ka ba gwamnati labarka da sirri na abubuwan da ke damun su don a yi musu don a wato a magance su. Gwamna bai ɗauka bindiga shi ta yi wurin kamun bandit, haka shi musulmi, haka wani kwamishin, haka wani ba su ɗauka. Amma ma'aikata suna can an wanda an sun ba rayuwar su gaban ga aiki wanda aka ba hakkin su na su yi wanga aiki, amma ake su bai yiwa in sun kawai kuma wanda bai cewa ga mutum wanda musu buga musu ai ga an kawo soja, ga an kawo da mutum garin ku, to ya za ya kare garin ku? To mutum garin ku ba da shari shi ka bayyana sirrin ku. So tsaro bai samuwa muddan jama'a ba su ba haɗa kai ga jami'an tsaro da kuma mai gwamnati wajen gano miyagun mutane cikin su kuma su a su. Ga kuma mutum garin ku kwana biyu ga ka san talaka na sai ga ya ta sha tara shanu, ya ta gaji shanu, ya na nage bai da ko nage, amma ya nage go 50 100, ka san akwai kurci ko kuwa ka san bai sa akwai biyar ko ka ji ya jibi ya taho ya bi gida ya kama gida ya bi ya sa mota ya sa shi tambaye wace sana dole ka san wace sana'a yake yi eh ba da bisa ake kuma da kuɗi ba ko. So in wasu abubuwa sirri ba sirri a zo a faɗi sai ka bincika sai a gano mai faruwa ne. An taɓa ba ni labarin wani mutum ina zuwa gona Turai ina ke noma, sai akwai wani mutum na wani ƙauye dan gaba da lamba wai tsawon tsoro aka yi wa shi, an san cewa bandit wai shi ne shi tare da bandit, wai shi nage ta fi wai 500 da ko bai da ko nage 10. Ta ce takarda ko haɗi ya da ta faɗa mutum kama kama shi, a kama shi dole an kama. Yanzu wannan labari ya ƙare. So in nan jama'a za su ba da labari mai amfani ga al'ummar hukumomi, to gaskiya tsaro zai samu kuma zai sauƙi. Amma in wani ba sun ka tsaya ga matsayinsu, yanzu akwai garin da muka kama ni muka labari shi mutanen gari wasu in an suna shirya da bandit, in sun kawo an tsade su ko sai wasu ba sai su ba da garin su ba ɗakunan su, su sai ɗakunan su kuɗi wasu raba kuɗin su. To ina aka samu tsaron guri da an samu duk abin da ya da wurin an yi tuntune tuntune wannan ya zama labari. To ina ji jama'a kwa su ba da gwamnati da hukumomin tsaro don samun tsaro mai inganci, kamar don yau ba mata kama tsaye ta kai Najeriya gayan kan matsayin tsaro, mato matsayin tsaro. Ba ka iya zuwa masallaci, ba ka da coci, ba ka da gona, ba ka da kasuwa, kowane ka zo cikin zulumi kake. Amma cikin taimakon Allah yanzu haka gaskiya an fara samun ci gaba don gwamnatoci daban su ɗauki matakai daban-daban na ganin hali ayi, kuma gaskiya abin na tasiri. Sai dai har yau har yau kada mota sai ta ƙayatuwa ga ta yi tsaye ta abin da ya kamata yi, musamman ni abin da damuna abin da sai an tsaya an yi operation na gaskiya. Misali arewa maso yamma, Katsina, Zamfara, tun da kuma tun da Jigawa, to Jigawa da Kano suna da dama bai shaye su kware ba, amma da Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kaduna, Niger, to ai operation na gaskiya, ga sojan ƙasa, ga sojan bisa, ga 'yan sanda, ga 'yan sanda, ga SS, ga kuma kuma operation na kwana 40 na operation ko kuma dole ko su mutu ko su bari. Iyaka tuwa su magana su ce himar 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 himar. Ai mu ma mun aka ce ai ba wanda aka ce suna da human rights ma ya aka ba Libya. Don haka tsaya mu yi abin da zai kai mu ga mahita. Wallahi muddin muna bi human rights kaza ta mara, to za mu tabbata cewa wannan matsala. Don hakika wargin da aka yi da wanga abu dan tsaro, in har yanzu ban ga an ɗauki matakin gwamnati tarayya ta ɗauki matakin da ka ɗauko ba. Gwamnatin jihohi, gwamnan jiha ko bai da soja, bai da air force, bai da navy, yan sanda ma sai sa murne. Akwai alhamdulillah yanzu an samu haɗuwa, akwai fahimta akwai tsakanin jihohi da ma'aikatan, amma duk wata ita da gwamnatin tarayya da su ta to an kira minista na defense da yake alhamdulillah ma da arewa na minista tsaro, a kira all service chiefs a shirya, musamman army in particular, su da ke Isra'il mata nan ne da air force, a shi operation na tsawon na wata 2, Katsina har Niger har Borno a gani 90% 80% na institute na wanda zai sauƙi. Amma a ce wai a jihar dan ban guda Zamfara su wace su yi Katsina, a jihar ban Katsina su jefa su yi Kaduna, ana da service. Wannan ba yaƙi ne da bantare ba, ba kuma mataki ne na tsaro ba. Na sha gaya ma ko bisa da gabata na tsaro ba gashi ce wannan da muna ce wannan magana ba mai ba da ma haka ba sai kun ne da wurin yawo ko na jin daɗi sun je mai tare da tare mai rubuta kan wannan bai ba. Aiki za a yi a gani, ba magana baki ba. Talaka ya gaji da jin magana baki, so sai shiga gani yanzu, shiga ne ga ƙasa shi maso yanzu inda yanzu jibi za a zaɓe jiha Edo, za a zaɓe ko za a ga an kaɗan ɗauka 20,000, soja dubu goma kada ko da tsaro a cikin a gari kamar tashi duniya. Amma na inda har yanzu tun kawai yare har yanzu ba a ɗan da 5,000 don su aka so ƙara don a bifi na tsaro wanda haka akwai kure, akwai kure. Dole sai an faɗi gaskiya, an yi aikin na gaskiya. Gaskiya gwamnatin tarayya ta tsaye tun zamanin ba har yanzu ba a taɓa yin abu da har yau gaskiya ba abin da ya kamata ba, ba dole abin da ya kamata za mu ce sai an yi abin da ya kamata shine ko a yi to tsaye man aiki na gaskiya kuma sustain, ba peace ba peace ba ko ke ba yau a bari gobe yan jiwa ba ko sai ba ko 40 cewa an jiwa dan ba mu guda sun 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 ga mutane ba dai ba ne. A zo a tsaya tsayin daka, mutane ba haɗin kai ko cikin gari cikin a ce ga hinan ga hinan a kame abu je ka gani kwana 40 ba ji ba gani a rage a ga da ƙasa ka lahiya. Ai ƙarya ce ce mutane yan kalilan wasu hana wasu hana ƙasar ba lahiya. Mutum na abin su mutum nauna. Ai Najeriya mun ba da mutane arewa sun ka yaƙi biya fara ta yaƙi diba inda wace mutane sakuto wanda cikin Sahara ya zo ya yaƙi ba a ci yaƙi, amma yanzu ya ba ne wannan dajin gundumi mai ba dajin gundumi bai bace da hilin ƙwallo. Dole a tsaya tsayin gaskiya a yaƙi da wannan rashin tsaro domin ci gaban ƙasa gaba ɗaya.
Your Excellency, akan wannan matsalar ta tsaro, wasu na ganin kusan makaman da su 'yan bindiga, kamar da rahotanni suka sha ambatowa, suke amfani da su, wasu taƙil sun ma zarta na jami'an tsaro. Mene ne ra'ayinka?
Ba gaskiya ba ne. Yaushe mai dan fashe da sata ko sata ko bashi a cewa ya abin da ya kasawa ya hana gwamnati, sai dai in ba tashi ba da gaskiya ba, ba gaskiya ba ne. Ni na sai in kuɗaɗen da ake ba jami'an tsaro tun ba ni majalisa, ina gwamna ta ban zuwa National Economic Council, lokacin aka sa kuɗi da yawa na ranar mahetur ce to mu aje 1 trillion a yi training, a ba equipment na security agency namu, training and retrain the equipment nasu, a ba 1 trillion ga NEPA ganci a samu karuwar samun energy don a kahuna su bunƙasa, a samu 1 trillion a sa sobar national waste don Najeriya ba ta tashi ƙasa da ba su da wannan kuɗin su. Aka ba da abubuwa da yawa aka yi shawafi. So in za a tsaye da gaske amana, batun cewa wai dan wai makamin da ban da kwana wai ya hana ɗan sanda ko soja, ba gaskiya ba ne, sai dai ganganci ne. Ya za shi nashi shi da sai ya baje baje ya sata ya ɓoye ɓoye ya sata ya saci miliyan guda ko miliyan 3 gwamnati adda ba ko sai yana ba.
A gaskiya na ba. In an yi cakan to ganganci na namu na masu shugabanci.
Mu dawo a nan Sokoto, da yake yanzu haka ma za a ce jami'an tsaron da aka ɗauka na matakin jiha suna kan samun horo. Kana ganin watakila idan suka kammala samun horon, da yake sun fito ne daga cikin al'umma, za su taka rawar da watakila in matsalar?
Ƙwarai ko za a wanda diba an dai masa daga ruwansu. Yanzu an ga matsala ta kuma samun bayani game da ai duk unguwa da sun san ko da kaza sun sani. Ko sigari mutum ka sha duk ƙasar duk garin su kowa san ba da sha sigari. Don haka wannan abu da da aka na wannan da muddin sun so aikin su, to da yadda Allah za ka ga rashin tsaro ya kauci ba ƙwarar gugudun hali gaske, ban ci 100% amma dai zai ti tsakwai zai zauna. Don dalili yan garin ku da ka shi tun lokacin muna tsara mulki ita na mulki abin da in ana son tsaro sai an yi local da police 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 Nigeria bakin su da duk kowa kuma jiha su shi ya ce ya haka na samu dalili. Misali yanzu ka an ɗauka sergeant daga Delta ka aika shi gudu kowa mako ko bai ji Hausa ta ba da Hausa ta, to me zai ganowa? In ka ɗan gari duk wanda aka ɓoye mishi shi ya ji abin da kai ga wani wane ko aboki ne ba ka ɓoye mishi, amma in ka bako sai a yi ta abubuwa da bai shi zan ma bai sani abin da aka yi ba, tunda ana yi da bar language abin da bai sani ba.
Mu dawo a Sokoto, an ce kyawun ɗa ya gadi uban shi ba. Ahmad Aliyu shine gwamna. Ya kake son Sokoto ta kasance ƙarƙashin jagorancinsa?
A kusan na faɗi haka, amma dai sai ya sake maimaita. Ni fata da shi ne Ahmed Allah ba shi iko shi zarce kowa wanda ya shiga Sokoto da Allah kuma zai haka. Dalili in ka diba wata 7 da ya tana saboda abubuwan da a cikin ba ta da cika shekara 4 farko, ina ganin sai dai kama ya kamata, amma ba a ce kuma haka ba. Insha Allah na san fata da shi ne zai haka, wanda da Allah san zai sai Allah zai haka Allah.
To mu duba akan abin da ya shafi shirarwan gwamnati nan da ake ta fitowa da su. An san lokacin mulkin kana gwamna kusan babu wata mazaɓa misali ƙila a sha'anin kiwon lafiya da bata amfana ba ko da ambulance da makamantansu. Za a iya cewa akwai yiwuwar tarihi ya maimaita kai ne al'ummar karkara su san cewa?
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ai da ma ba yanzu abin da muka fara, ai ka san da ba idan dattijo mutane amma Hausa sun ce da ruwan ciki aka jawo na rijiya ko haka haka ne ko? Ai da ma ita gurbi ita santa ana ta kulut aka yake da ana kuma ana kula da ƙauyuka, ai ba ta aka nan da aka ta gyara Sokoto ba. Ai dole a tabbata kowane lungu da ƙauye babu inda bai ba da tace gudunmawa ba ga wannan taya tamu. Babu wata mazaɓa ta jihar Sokoto wanda ba ta ba da gudunmawa bakin rahin ta ga wannan taya. Don haka hakkin kowace mazaɓa gurin hali ta amfana da wannan kotun ruwa kowane wuri sun da wannan ayyukan wannan gwamnati wadda gwamnati Ahmad Aliyu ke wa jayayya a cewa amayin ke ma ke matsayin shugaba jagoranta. Kuma insha Allah ni ina ganin cewa kamar faɗi in wannan gwamnati insha Allah zai ba tarihi mai yawan gaske mai kyau kuma wanda yake da yawan musamman ni kenan sai mu alfahari da shi, mun kare Allah guda da ya ba mu shi a wannan jiha ta mu albarka.
To ya kake hangen Sokoto ta kasance ƙarƙashin shugabancin nasa? Wasu na ganin cewa ƙila ma za ta koma kamar London duk da
Ba ta kuma kamar London, amma dai tana koma kamar kanta, domin za a samu duk abu ce wanda ake buƙata, misali tsaftar muhalli da tituna da komai, irin ruwan sha, wuta, zaman lahiya, komai ya sa shi aji ba. Ai babu London da zama lahiya. Ai in ba ko ina kace in ba ka ba lahiya ba London kake ba. Abin da ke rai ka so misali abu da ake so na rayuwa gurin hali ana kan tata da su, musamman ruwa, wuta, kiwo da sauran abubuwa ta su mai sauransu ana ka samu, kuma shi Allah za a same su masu yawa masu inganci kuma ko ina ta faɗi da Sokoto. Kuma na ce maka shekaru na tun ina ake wani ina famsek har na ina tafi da gwamna, ina gwamna, duk abin da aka yi gaban shi tare muna shi ta da shi na biyar ne haka. Ba wani abin da na tabbatar da wanda bai gani mahimmanci wanda mahimmanci tun da zama ne mutum ina famsek da famsek har zuwa da ba wani aiki da wanda ba tare da ba shi aka ya gani ba. Bayan ji ya gani da shi aka ko amma ma wanda ce bai ka ta yi kaza, wasu ma an yi da shi tun bai kai ana yi da shi ba ce ta kai kaza kuma shi Gaskiya ina tare da amai da samu da yana da iman mutane jama'a Sokoto za su yi alfahari da shi, wasu ma fara su ƙara za su alfahari insha Allah. Muna fata Allah ya ƙara ya ishe mu koyi dukkan musu duka. Allah ya ƙara ba mu iko yi don shi da bari don shi.
To ita a nan Sokoto yanzu akwai wani goyon baya da gwamnatin Ahmad Aliyu wataƙila take buƙata daga al'umma?
To sai dai halin rai kur, amma duk ba wani wannan duniya mu da baka da Allah su jihar Sokoto gaskiya gurin sun mana goyon baya. Sai da adam ka san kullum mai son ƙari ne, amma dai bai tsauni ka ina goyon baya an riga an ba shi ƙwara kan basuwa. Amma inda ku ne su mu ƙara ba da ƙashi ne a ba mu goyon baya wajen harkar tsaro, ba don samun bayanuka ga jami'an tsaro don a ƙara magance wannan matsala. Ina son a ba da goyon baya gwamnati wajen karɓar shawaranta da hannu biyu, musamman irin tsaftar muhalli, zama kansu da kiyaye hanya da abubuwa haka, a ba da goyon baya gwamnati haka sai abubuwa jama'a kowa ji daɗi kuma zama arziki a ƙasa ta yi daɗi kuma samu walwala. Ya shi na.
Daga ƙarshe, menene fatan sanata ga Sokotawa?
Ina fata Ubangiji Allah ka wa Sokoto albarka. Allah kuma jama'a Sokoto albarka. Allah ka ɗauka Sokoto cikin dukkan Najeriya da ma duniya gaba ɗaya. Ya Allah, ƙara ƙarfafa mu addinin manhulunci, ka ba mu iko yi don ka da bari don ka. Ina godiya al'umma ƙwarai, babba da yaro, tsoho tsoho, abin da kawai ina godiya ƙwarai. Allah shi biya su. Allah shi biya su. Allah shi biya don Allah shi ɗaka ya. Da ƙarshe zan ce Alu ya gode. Alu ya gode. Alu ya gode. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna godiya sosai bisa lokacin da aka samu aka kasance da mu a wannan shirin, Excellency.
Eh, amana muna godiya mu kam amana. Na gode ƙwarai. Amana na gode.
To masu kallo, kun ji yadda tattaunawar mu ta kasance da jagoran jam'iyyar APC a nan Sokoto, Dattijo kana Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, wato Sarkin Yamman Sokoto. Kun dai ji irin kalamansa na hikima da ya bayar. Muna fatar za a yi amfani da shawarwari da kuma neman goyon bayan da ya yi domin dai ganin Sokoto ta ci gaba, Sokotawa sun ci gaba. To a madadin hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin da ma dukkanin waɗanda suka tallafa wajen samun nasarar wannan shirin. Sunana Aminu Alhussein Amanawa da na gabatar nake muku sallama. Assalamu alaikum.
Sakkwatawa suna bayan ka, Sarkin Yamma alasaka ma.
Mai takama da ikon Allah, wallahi sai da nema kwalla. Yau gashi ka zame mana fitila, so da ƙaunar ka sun kankama.
Sakkwatawa suna bayan ka, Sarkin Yamma alasaka ma.
Kaska tana da haushin kifi, Sarkin Yamma ya haɗa ƙarfi. Sakkwatawa suna bayanka, Sarkin Yamma alasaka ma.
Sakkwatawa suna bayan ka, Sarkin Yamma alasaka ma. Sakkwatawa suna bayan ka, Sarkin Yamma alasaka ma. Sakkwatawa suna bayan ka, Sarkin Yamma alasaka ma.
Sakkwatawa suna bayanka, Sarkin Yamma alasaka ma.
Sakkwatawa suna bayan ka, Sarkin Yamma alasaka ma.
Bismillah jalla gwani na khaliki mai dare mai rana. Bani iko ka gyara shiri na in yi waƙa ga zakin fama.
Sakkwatawa suna bayan ka, Sarkin Yamma alasaka ma.
Bismillah jalla gwani na khaliki mai dare mai rana. Bani iko ka gyara shiri na in yi waƙa ga zakin fama.
Sakkwatawa suna bayan ka, Sarkin Yamma alasaka ma.
Rabbana ƙara dukkan tsira gun wanda ya fi kowa ƙara. Ɗan Abdallah baban Zara na salatinsa na yi taslima.
Sakkwatawa suna bayan ka, Sarkin Yamma alasaka ma.
Rabbana.
Na ƙara dukkan tsira gun wanda ya fi kowa kara. Ɗan Abdallah baban Zahara na salatin sanai taslima.
Sakkwatawa suna bayan ka, sarkin yamma alasaka ma.
Na yi niyyar in ƙyanƙyashe ƙwaina don muradi na nunin ƙauna. Allah ka ƙara jin tausaina yadda waƙar ta zama sha nema.
Sakkwatawa suna bayan ka, sarkin yamma alasaka ma.
Na yi niyyar in ƙyanƙyashe ƙwaina don muradi na nunin ƙauna. Allah ka ƙara jin tausaina yadda waƙar ta zama sha nema.
Sakkwatawa suna bayan ka, sarkin yamma alasaka ma.
Allon ya cike da rubutu, saura kaɗan mu fara karatu. O'o ko za a yi hausan batu, za a yi koma kwatancen kurma.
Sakkwatawa suna bayan ka, sarkin yamma alasaka ma.
Allon ya cike da rubutu, saura kaɗan mu fara karatu. O'o ko za a yi hausan batu, za a yi koma kwatancen kurma.
Sakkwatawa suna bayan ka, sarkin yamma alasaka ma.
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 Mai kare maza ka kama karanka, na ga zaki yana sassaka. Sakkwatawa suna bayan ka, baba Allah ya yadda ka kama.
Sakkwatawa suna bayan ka, sarkin yamma alasaka ma.
Mai kare maza ka kama karanka, na ga zaki yana sassaka. Sakkwatawa suna bayan ka, baba Allah ya yadda ka kama.
Sakkwatawa suna bayan ka, sarkin yamma alasaka ma.
Wanda ke kinka ne gafalalle ya kasance bakin wahalalle. Soko yana ta faman jele